Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haba, haba mana Kausar. Haba dan Allah. Ba fa cewa aka yi za a miki auren dole ba, tunda muka taho kike rusa kuka.
Abba Jamila, ki rabu da ni mana, kin san dalilin kuka na ne?
To ki ya haƙuri.
Ba zancen ya haƙuri, wai a kalle ni wai ni ce za a ba sadaki wai da akuya, ni ce za a masa sadaki da akuya, in an isa Allah ya tsinin wallahi.
To ai iyasi ne, dubawa za a ga kuɗin akuya, idan ta kai kuɗin sadakin shine ake kawowa.
Da Allah ni bana son wulakanci, ki rabu da ni da Allah.
To ki haƙuri, yanzu dai mu shiga ɗaki.
Tunda yanzu kin yi shiru kin daina kuka, sai mu ɗan yi magana ni da ke ko?
Jamila, ba ki gane ba, Khalid yana da masifar kishi.
Kin taɓa faɗa mu a baya.
To yanzu Jamila, ta yaya za mu shawo kan Khalid kenan?
Yanzu ba SIM card ɗinki yana nan ba. Me zai hana mu samu wata koda wata ƙaramar waya ne sai mu sa SIM ɗin sai a kira su.
Wallahi ba zai ɗauka ba.
Ta yaya kika yi kika san ba zai ɗauka ba?
Khalid yana da wani irin bala'in kishi. Kwanaki ma fa wani abu kaɗan ya haɗa mu da shi. Kin ga yadda ya wannan ya fusata? Wallahi sai da na ji tsoro.
To me zai hana mu je gidansu?
A a a a, cap ɗin. Ai wannan ma ba mafita bace ba, ba zai yiwu ba. Maman shi tana da zafi.
To yanzu ya zami?
A gaskiya wannan ƙaton ƙauyen ya cuce ni. Rusheshen banza.
Gaskiya Bilkisu, dole baba ta ce kin fiye shashanci. Kila ma ko makarantar biki shiga ba shine kika dawo yanzu cikin gida.
Anti kenan, ɗan adam mai wuyar hali. To ai ni saboda kin dawo gidan nan, amma na ga sai wani gwasale ni kike yi.
Saboda ni kamar yaya?
Kin san ni in na ji labari, baki na har ƙaiƙayi yake yi. Wani labari na ji a hanyar mu ta zuwa makaranta, kuma ba na son in je makaranta in ji wani labarin in zo in manta da wannan.
To in banda abinki Bilki, ke da kike jarabawa, idan kika koma aka hana ki shiga fa, ya zaki?
Oh, jiki sai mai jarabawa ƙarshe shi dama ba ta mai amfani bace ba.
To faɗa min labarin. Menene?
Labari ne da zafi zafinsa, sai kin yi dariya.
Ta. Lalle wannan labarin mai zafi ne. Faɗa min, ina jinki.
Ki yi dariya mana.
Faɗa min.
Ba irin wannan ba. Dariya za ki kyalkyale da ita.
Bilkisu, faɗa min mana, ai na yi.
Ah, sai kin ce Anti Bilkisu. To, ya haƙuri. Kin san menene? An fasa auren Khalid da Kausar. Wani can a ƙauyen su kawunta ya kawo mata wani shirgegen mutum za ta aura.
Dan Allah.
Wallahi.
Inna lillahi, daɗi kashe ni.
Eh.
Allah Bilkisu.
Wallahi da gaske nake, anti.
Za ki koma makaranta?
Salamu alaikum. Ba zan koma ba, baba bata nan ko?
Bata na.
Assalamu alaikum.
Ali, maza.
Abokina, ya jikin?
Sauƙi wallahi.
Malam, ya kamata fa ka tsaya ka natsu. Kai saboda Kausar ɗin ne ka zo ka sa kanka cikin wani damuwa haka duk ka baka wani lalacewa.
Ai zan iya jefa kaina a halin da ya baka saboda ita.
Wai bara in tambaye ka, ita wannan Kausar ɗin in baka same ta ba za ka iya samun wata mace ba ne?
Zan iya samun wata amma ba kamar Kausar ba.
Eh, amma dai kowace ce ai mace ce ko?
Amma ba sunanta Kausar ba.
Ban gane ba.
Ni Kausar kawai nake so.
Malam Jimana. Ya kamata ka tsaya ka kwantar da hankalinka because doctor ya gaya mun cewa jininka ya hau.
Allah.
Kana buƙatar ka tsaya ka nutsu ka samu lafiya.
Gaskiya ne kuma. Zai yi ƙoƙarin yin haka insha Allah.
Mhm. Na san za ka iya yi.
Godiya nake.
A gaskiya kawu, ni ban zaci haka abin yake ba.
Kamar yaya?
Ai ca nake muna zuwa kawai ɗaura mun aure za a ɗauki amarya ta in tafi.
Kana wannan maganar, ni kaina ban san Hajja ta zuga yarinya ta lalata rayuwarta ba.
Kaga. A'a.
Amma ca nake a ƙauye yaban yarinyar nan kake, kace tana da halaye mutum ne kirki ce.
Na san ta haka, tana da tarbiyya, yanzu ne ban san yadda aka yi yarinyar nan ta canja ba, kuma ga ta nan wanda ta sa ta canja.
Sai gashi tana ma magana kamar za ta falla ma mari.
Wata ce take zuga ta ba wata ba, ga ta nan.
To kaga, ni ban ɗauki abin da zafi ba.
Kamar ya, me kake nufi?
Abin da nake nufi? Zan ɗauki akuya ta in koma ƙauye.
Shikenan, hankalinki ya kwanta, an tozarta ni. An ci min mutunci a gabanki. Kin nuna ban isa da yarki ba.
Amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kamar ya, me kake nufi?
Duk kayana da ka karɓa a shago a ƙauye sai ka biya ni.
Kai Labaran, uban kuturu yayi kaɗan balle na makaho. Ka sa idan ka anawa, ba yaro ba ne ni, billahi lazi. Baka isa ba wallahi.
Haka ce?
To sai me? Kana ganin ka kamar tudun shuri, me zaka yi?
Lokacin da kake karɓa ba ga wannan ba? Za ka ansa kira fada mai gari.
Je ka.
Eh. Ana kai kake ce min tabba. Duk abin da ka ci sai ka biya ni.
Da bar ganin ka kamar tudun shuri.
Ai ba ca ne zan dake ka ba. Amma duk abin da ka ci
Ka je da Allah, ba zan biya ba. Shekara nawa ina dambe.
Ya haka na ganki kina ta wannan irin taro? Me ya faru? Kausar. To Labaran da ya fasa aure, gara ki matso ma ki ji labari.
Hajja.
Na'am.
Ai.
Ai ko bai fasa ba, shi ya san cewa ni ba auren shi zan yi ba.
To, duk da haka ke ba sa aurensa ba ce, kuma to me yanzu ya kawo matsalar da kike fushi? Kika zo kika zauna kina ta tunani.
Hajja kenan. Jiya fa mutumin nan zuwa ya samu Khalid a ƙofar gida yana gaya mishi wai shi zai aure ni. Kin ga ta yadda Khalid ya bar ƙofar gidan nan kuwa? Ran shi a ɓace.
Ba komai. Duk zai wuce. Kar ki samu damuwa, kin ji ko? Kamata yayi ki je a same shi a gaya masa. In kuma ba haka ba, abin da ke kin san abin da za a yi ma? Ki gaya ma Khalid ya turo ƴan uwansa su zo, a zo a haɗu da kawu na ƙauye da Adamu. A zo a yi magana. Kin gane ko? Kin ga duk sai a wuce gurin.
Babu komai Hajja, amma ina tsoron in tunkari Khalid da wannan magana, amma dai zan biyo duk ta hanyar da ya dace don maganar ta same shi zan yi.
To ai kina yin wannan sai ki ga ya ji daɗi, kuma dama abin da yake so kenan ai ko?
Ai gwada na yi murna da haka.
Allah sarki.
Dama gidanku zan je, ashe kina hanya.
Wallahi ko baki san bana nan ba, na je makaranta ai.
Ai ban sani ba, ku gama ba ne?
Wallahi ta ƙarshen ce, amma kin san ta ba mu wahala sosai.
To Allah ya taimaka. Dama na zo in baki labari. Ina wannan gayen, wannan turƙeƙen mutumin da ya kawo akuya gidanmu?
Eh.
Ya zo ya ɗauki akuyarsa.
Dan Allah. Shi yasa na kina ta farin ciki kina jin daɗi.
Ba dole ba. Sannan kuma Hajara ta ce in yi wa Khalid magana ya turo magabatansa a yau.
Ah! Ki ce ke sha. To yanzu ya za a yi, ko saƙo za mu tura mu Khalid ɗin?
Yanzu na za mu samu shi a kashe take.
To ko za mu je wajen abokinsa Asnanik?
To yanzu shi ina za mu same shi?
Eh, na san studiyonsa, sai mu je studiyonsa, na san yana nan.
To shikenan. Ai za mu iya tafiya ma yanzu.
Kai, ai yanda na gaji ɗin ya kamata in shiga in ci abinci.
Mila a cici.
In ba komai.
Yanzu to mu shiga, in muka shiga kika ɗin minti 2 ma kin gama sai mu.
Ah, gaskiya ke kin cika zuwa.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya. Kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau.
Ai ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, Shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni. Komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
A'a, duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'Yan Tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
Assalamu alaikum. A'a. Dama ku ne kuka tsaya daga nan? Bismillah, ya kuke?
Lafiya lau, sani ya
Lafiya kalau, ya gida? Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Ya jikin Khalid ɗin?
Ya samu sauƙi gaskiya. Da zai safe ma na je. Amma wai ta haka ma ta faru ne?
Wallahi wani kawuna ne ya zo daga ƙauye shi da wani mai ɗan taɓin hankali. To dama tun a can yana ɗan yi min wasa akan soyayya. To na shiga gida in yi ma su Hajja cewa Khalid zai shigo su gaisa, sai shi kuma ya fita ya je wannan ɓaran-ɓaran.
Khalid akwai ɗaukar zafi fa. Yanzu kalli yanda ya je illata kansa akan wani mahaukaci.
Kai ma dai ka gani.
Anyway, ba damuwa. Zan same shi in mishi bayani insha Allah.
Yauwa, idan ka same shi sai ka gaya mashi gaisuwar magabatansa a kan ranar aure.
Wannan ai labari ne mai daɗi kai kai kai. Yana ji wannan labarin ma ina da yaƙinin zai warke. In fact, na fasa shiga studio, zan tashi daga nan in tashi in je in same shi kawai in gaya mishi. Ɗazu da ita da Jamila suka zo suka same ni fa.
Wai me?
Yarinyar nan dai ta kusa ta yi aure.
Ai yarinyar nan sun ci amana. Aboki.
To ai kai baka ma tsaya ka ji ƙarshen labarin ba.
To me zan ji?
Ba ka so ka ji ko da na gaya maka cewa an cika turu a gidanku?
Da gaske?
Eh mana.
Allah ba na son haka.
Allah da gaske nake.
Ba ni labari. Ya
To ai ko wannan da ka ji kana ta wahal da kanka mahaukaci ne fa, bai ma san abin da yake ba. Kawai haukansa yake.
Ai ni ma na zama mahaukacin da ba mu tsaya na bincika.
Da baka tsaya kai bincike ba.
Shine to mu je mu ba Hajiya labarin nan.
Gaskiya ya kamata.
Allah.
Allah.
Kai.
Wannan magana ce Alhaji.
ka mun ai.
Magana ce mai daɗi, labari mai daɗi.
Salamu alaikum. Jaju Makatu.
Amin alaikum salam.
Jaju ikon Allah.
Na wani Hajiya?
Na abokina.
Lafiya ƙalau.
Barka da huta Jaju.
Kale.
Eh?
Ka warke ne?
Ba ki ga ina zuba wa jiki ba, sauƙi ya samu Hajjaju.
Dama ƙalau kake kenan.
Na samu sauƙin dai. Yana kawo labari na warware.
Wani labari ya kama?
Ai Hajiya, gidan su Kausar aka ce ya fito.
Magana ƙwaya ɗaya nake yi. ‘Yarsu ko ‘yar gwal ce, Khalid ba zai aure ta ba. Ani ba na son harkar karanta.
Hajiya, laifin ba nasu ba ne. Wala laifin duk na Khalid ne.
Wallahi Hajjaji laifin na ne. Gaba ɗaya a cikin abun nan laifin na ne, ba su da laifi ko ɗaya. Wallahi.
Wato Hajiya, abin da shi Khalid bai gane ba shine wannan mutumin fa da ya zo ya kawo labarin auren Kausar. Mahaukaci ne kwata-kwata fa, bai san abin da yake yi ba.
Shi bai da hankali Hajjaji.
To shi kenan, ku tashi ku je. Zan samu Alhaji zan mai magana.
To an gama.
To Hajiya, Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara girma da tsawon rai. Bari mu je.
Mutumina, za ka shiga daga ciki.
Kar ta fasa.
Za ka shiga daga ciki mutum.
Dama wayar da na siyo miki na kawo miki. Sorry, ya kamata ce na kai ki kin zaɓa da kai.
Amma gaskiya na ji daɗi sosai. Na gode.
Ba godiya tsakanin.
Dole in gode saboda yanayin jin daɗin da na.
To, ki yi haƙuri lokacin da abubuwan suka faru ban tsaya na saurare ki ba.
Ala wallahi ba komai. Kar ka damu.
Kin san ina da tsananin kishi akan abin da nake so.
Gaskiya ne, duk abin da kake so dole za ka yi kishi a kansa.
Aboki ya min bayani a kan abin da ya faru, shi isa yanzu na zo. Kuma na yi wa Hajiya bayani, za ta yi wa Alhaji magana akan maganar insha Allah.
Amma gaskiya na ji daɗi sosai. Yanzu ina shiga gida zan masa Hajja magana sai masu bayani a kai.
To Allah ya sa dai kar su sa kwanakin su yi tsayi. A sa ɗan gajeren lokaci yanda zan mallaki wannan tsaleliyar yarinya.
Gaskiya ne, na ji daɗi sosai, amma gaskiya ka fiye tsokana.
Ba tsokana ba ce. Zan koma, sai ga akwai layi a ciki, sai ki canza sabon layi. Ni zan koma. Kin san ban gama warwarewa ba, daga jinya na taso. So jikina har yanzu bai ƙwari ba.
Haba dai, daga zuwanka?
Bari in je in warware in huta tukunna, zan dawo.
Shikenan, ba matsala.
Yawwa. Bye bye.
To alhamdulillah, masha Allah. Tunda kowa ya kammala, sai ya buɗe mana taro da addu'a.
Salati 10 ga
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim wa ala ali sayyidina Muhammadin sallim.
To abu na gaba sai mu shiga abin da ya kama kai tsaye.
To wannan ya dai ta mu ce halak malak. Kuma mun ba ku.
To alhamdulillah, madalla.
Yanzu sai batun sa rana.
To wannan abu ne mai sauƙi ai, ku muke jira. Wannan abu ne a wannan abu ne a wajen ku ai.
A'a, ai ni abin da nake gani. Ni na fi so a yi abin nan duk abin da za a yi cikin ƙanƙanin lokaci. Kar a sa dogon lokaci mai tsawo. A kawai ai a gama ai yafi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ni dai shawara ta za a sa 13 ga watan Saba.
To ya yayi.
To ai ni irin wannan lissafin ne ba na ganewa. Wanne ne kuma Saba?
Ni na gane ya to sati 3 yake nufi. Nan da sati 3 eh.
Ga wannan wata da muke, watan gobe da za mu shiga.
To ai shikenan, tunda abin da aka zo nema ya kammala, sai mu fita da addu'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode.
Mun gode. Mun gode.
A'a, banda haka, banda dannawa, ni ma kafar ki danna miki haka.
A'a,
to ai ciwo kike ji mu.
Bari dai
haka zaki, haka, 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 haka ake danna. Yawwa. Yawwa, albarka haka.
To yanzu idan na tafi ne auren waye zai miki?
A, in kika zo ba sai ke mun ba. Kika zo sai ke mun.
Aje kenan, na fa da sati 3 ne amarya ce.
Iye. Kaji wannan ko kunya baki da shi ma dai, irin dan kunyan nan ma dai a gaban iyaye ba kiyayi.
To Hajja, menene na kunya daga ciki?
Haba Kausa. Yanzu har daɗi kike ji zaki tafi ki banni.
Aje kunya kike ba.
Kwan Allah. Zamani.
Hajiya Bilkisu tsuniyar labari.
Da ake ciki.
Rediyo mai jini yar baba. Ya ake ciki?
Anti, kin san me yake faruwa?
Me yake faruwa?
Na zo miki da wani labari.
To in fara dariya tun kafin ki faɗa min kenan?
Yau kuka ya kamata ki fara ki.
Kuka kuma Bilki?
Kuka dai da kika sani.
Ke da Allah gafara can, bana son shirman banza, ki gaya min abin da ya faru.
Allah sarki, wata san ki nake ji ai. An sa auren Khalid da Kausar nan da sati 3 masu zuwa.
Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'an nan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mairo, kuɗin da na baki na gaba ₦50 a ciki.
Na gaya miki fa na ce yunwa na ji, shi yasa na siya awara na ci.
Mairo, awaran har ta ₦50?
A hakan ma ni ba ƙoshi na yi ba.
Mairo, ba ƙoshi kika ba. Wallahi ki rage ciki. Shegen ci sai ka ce gara. Kin ga, je ki ɗauko min sauran. Ki je maza ki je ki sayar. Ina so ki dawo da wuri saboda kafin mangariba. Kin ji ko? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ni zan koma.
Eh.
Ba zan kuma dawo gidan nan ba.
To.
Sai ranar jajiberin ɗaurin auren Kausar.
To ai kuma kawun yara ba a gama ba, ba a ce komai ba.
Komai kamar me?
Kamar maganan auren mana.
Ku ba ku shirya komai ba ne?
To me aka shirya kuwa? Ba fa abin da aka siya.
To me kuke so ni na yi?
To ya kamata a ce ai an sai gado, an sai mata 'yan kujerun nan da 'yan kayan kicin ɗin nan da ake yi, ya kamata a ce an yi ko?
To yanzu abin da za a yi.
Eh.
Ai kaya tsinke a gindin kaba.
To.
Zan sai da gonarsu guda ɗaya ta wajen Bello.
To.
Ta isa a siya mata gado, a siya mata kujeru, ai komai.
To shikenan.
Ai kawo a kayan da nake so ni dai nake so a siya min. Ai gona ɗaya ba za su siya min ko gado ba.
Ke, duniya ce za ta kwanta akan gadon? Shekara ɗaya da ta wuce da na sai da gona ɗaya, ya'ya uku na aurar, har na samu ragowar canjin shiga gari a jikina.
To yanzu dai abin da za a yi dai, kuɗin da idan an sayar a kawo kuɗin sai su je, tunda su ne yaran zamani. Su ita ta san abin da take so. Da ita da Adamu sai su a shiga kasuwa sai su je su sayi duk abin da za su siya wanda ransu yake so.
Ke kike ɗaure yarinyar nan gindi, amma ba komai, za a yi hakan, mu je.
To Allah ya kiyaye.
Balaraba, za ki kashe kanki a banza a wofi. Me haka?
Ba fa abin da kike tunani ba ne, kaina ne yake min ciwo.
Wallahi ne da kin gama kuɗin nan da zan baki. In baki ki je ki siyo magani. To amma ina jin tsoro. Kan baki ki je ki siyo fiya-fiya ko shinkafa ɓera.
To tunda baki yarda da ni ba, ki bari idan Bilkis ta shigo sai ta je ta siyo.
To kin ga, karɓi. Sai ki siyo a nan shagon nan na baya. Ni kin ga unguwa ma zan tafi. Sai na dawo.
Da alama ma wannan yawon da muke wallahi gadon shi muka yi a gurin baba.
Na san ku tana can zuciyarta kamar ta fashi.
Ke dai bari kawai. Yayi ta ma na ji labarin an tana can ba ta da lafiya.
To Allah ya kyauta. Maryam, daman ina so mu yi maganin bikin Kausar da ke.
Ina jin ki.
Ya kamata ki zo a yi komai da ke gaskiya.
Baƙi ne ba Jamila, amma ina tsoron Kausar kar ta zo ta ba mu kunya.
Haba mana ke kuwa, ta daina fa.
Ko ta daina, amma dai kin san mutane ba sa yafa gori ko?
Insha Allah Allah zai ji da ku.
To Ubangiji Allah ya saka.
Ko ke fa?
Na yi kewarki sosai.
Allah ya sarki, to in ban da abinka. Ai an kusa yayi abin nan. Za ka ci gaba da kallo na har sai ka gaji.
Anya akwai ranar da zan gaji da kallon kyakkyawan fuskar nan taki kuwa?
Ina fatan haka ne ma.
Zuwa ne na je tsare-tsaren biki.
Okay. Eh, akwai abubuwan da na tsara, amma takardar tana gurin Jamila.
To ko za mu biya in karɓa ta hanya?
Idan na gama shirye-shiryen komai, zan yi snapping ɗin shi sai in tura ma ta WhatsApp.
Ta, ni zan koma, akwai sabgogi da yawa a gaba.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kiyaye hanya.
To, ki gaida su Hajiya.
Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Ina za ki je kuma?
Zan ɗan je gidan su Jamila ne.
A kamun ki fita mu je mu yi magana.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Magana ce a buɗe kunne.
Haɓa kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina.
Hajiya.
Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi Hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1:30 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.